Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, mu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu na ɗaurin ɓoye. A shirin da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Inna Yalwa take son ta nemi gafarar Aisha amma tana jin nauyinta. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ɗora cikin yarda da amincewar mai duka. Na san ban cancanci ki yafe min ba Indo, amma na gama ki da Allah, duk sanda yake jin kin huce na cancanci yafiya to ki yafe min. Ta faɗa tana fashewa da kuka. Kai Aisha ta kaɗa kawai, ita kam me za ta ce wa Allah banda godiya? Komai a duniya da zai samu bawa ko ya same shi yana ɗamfare da yanayin rayuwar shi na baya. Ba don ƙalubalen da ta fuskanta ba, da babu lallai Daɗi ya ɗauko ta ya kawo ta nan. Da bai kawo ta ɗin ba, da babu lalle Asma'u ta haɗa ta da Khalifa. Duk da yake dai duk inda bawa yake rabansa baya kuɓuce masa. Na yafe miki, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Kusan wannan shi ya kawo daidaito tsakanin gabar Inna Yalwa da Ummi Naja'atu. Ƙarfe 4:20 na yammaci yasa aka kira mishi Aisha can wani waje da babu kowa cikin gidan suka zauna saman darduma, ya tsare ta da idanun shi bayan ya aje abinci a tsakiyar su, sai ta zuba mishi ido tana ita ma san shi da ƙaunar shi na sake karyar mata da zuciya. Hawaye ya cika idanunta, haka kawai take jin wani abu ya cunkushe mata wuya wanda shi ke hana ta cin abinci. Oya, buɗe bakin, ya faɗa bayan ya ɗebo abincin a cokali ya kai bakinta. Sai kawai ta sake masa kuka mara sauti sai shashsheka. Ya salam, ya faɗa yana aje cokalin cikin damuwa. Ya rasa me yasa har yau zuciyarta ta ki saki. A yanzu kuka bai yi mata wani wuya, yanzu yanzu ne za ta saki abinta. Bai manta ba jiya suna kici-kicin tahowa zai kawo ta, za ta sanya wata riga ta ki shigar ta, ta yi mata kaɗan. Sai zuwa ya same ta a zaune dirshan tana sharɓar kuka abinta. Daga lallashi nan ma cibi ya zama ƙari. Hannun shi ya miƙa mata, ba ta yi wata wata ba ta taho cikin jikinsa ya sanya ta yana shafar bayanta a hankali. Uwaisha, ba za ki sanya haƙuri cikin zuciyarki ba? Bai san yadda zuciyata ke ƙuna ba a duk sa'in da na ganki cikin damuwa. So kike wani abu ni ma ya same ni? Sai ta fashe da kuka tana girgiza kai tana faɗin a'a. Ya Allahu, kin zama makokiya gaba ɗaya? Ya faɗa yana share mata hawayen da ke sauko mata. Na daina, ta faɗa cikin muryar kuka. Murmushi kawai ya saki yana ci gaba da riƙe ta cikin jikinsa, bai bar ta ba sai da ya tabbatar ta ci ta kuma sake sannan ya ƙyale ta. Kwana 10 da rasuwar da wani dare tana zaune gaban Annu suna hira, tun ɗazu Khalifa ke kaiwa da kawowa tsakanin sashen Annun zuwa nasu. Ya gaji ya kai makura, yau haƙurin shi ya ƙare, so yake ya ɗauki matar shi kawai su wuce gidansu. Amma Aishan ta yi ƙememe kamar ma bata gane me yake nufi ba. Sake miƙewa ya nufi sashen cikin ƙwarin gwiwa, da nutse ya tura ƙofar ya yi sallama. Cikin sa'a Aishan ce kaɗai zaune tana shan fruit salad na musamman da aka zuba mishi zuma da madara, wanda a fakaice Anna ta haɗa mata shine saboda ƙarin ni'imar jikinta. Ita kuwa tunda ta ɗanɗana ta ji yayi mata shi kenan ta samu abin yi. Idanta ta ɗaga ta kalle shi sanda shi ma yake duban ta bayan ya kalli bawul ɗin gaban ta mai cike da fruit salad ɗin. Murmushi ta saki sannan ta miƙa mishi kwanon. Ya Khalifa, bismillah. Harara ya dan watsa mata ƙasa ƙasa yadda Annu ba za ta ji ba ya ce, ba na sha, ki tashi ki shirya mu wuce gida. Sai ta langaba kai kawai tana jin daɗin zamanta da Annu sosai. Ya Khalifa, ka bar. Sai ya ɗora yatsan shi akan lips. Shh, ba na son jin komai, ki tashi kawai. Yaya dai Khalifa? Anna da ke fitowa daga toilet ta ambata tana duban shi, sai ya ɗan sosa kan shi kaɗan yana cewa, babu komai Anni. Juyawa yayi ya sake jaddada wa Aisha maganar da ido sannan ya juya zai fice. Zo nan, Anna ta ce da shi tana ƙoƙarin zama. Dawowa yayi, ka kora min yara shine zaka wuce ka bar min gida ni ɗaya kenan ko? Ta faɗa tana duban shi. Sai yayi shiru yana shafa kan shi. Zauna, ta nuna mishi waje, zaman yayi yana kauce ma kallon Anni. Duk inda musulmi yake ana son ya zama mai manta sharri, mara manta alkhairi. Ana so idan mutum ya maka sharri kai ka saka masa da alkhairi. A sanda duk Allah ya maka sauyin yanayi na alkhairi ganin damar shi ne. Sanda Allah ya maka arziki ka wadata mabukata, saboda wannan arzikin ba kai kaɗai ya bawa ba, ya baka ne har da su, sai ya sanya shi a hannunka. Babu abin da zai rage ka da shi don ka kyautata wa wanda ya zalunce ka, sai ƙarin ɗaukaka da zaka samu wajen Ubangiji.
Na yaba maka sosai da yadda ka yi haƙuri ka kuma bi maganata, ka ɗauki ragamar kyautata musu kamar yadda mahaifinka ya yi kafin ya bar duniya. Duk da na san tanƙwara zuciyarka kawai kake, a yanzu ba zan sake takura ka kan zaman su Amal cikin gidan nan ba, don na tabbatar gudun faruwar matsala ya sa ka yi hakan. Ni ma kuma daga bisani na hangi hakan. Zuwa yanzu dama ya ci a ce kowacce ta mai da hankalinta jikinta ta fitar da mijin aure tunda gaba ɗayansu sun kai manzali. Haka ne Anni, ki yi haƙuri idan kin ji babu daɗi. Yanzu haka mun gama magana da mijin Anti Ruƙayya, zai baki Nadiya ‘yarsa insha Allahu ta ci gaba da zama da ke, saboda ina tunanin sai kuma ya kasa ƙarasawa ya samu shafa ƙeya. Ta san yana jin nauyin abin da zai faɗa mata ne sai ta saki murmushi. Cyprus za mu wuce ni da Humaira. Har ƙasan zuciyar Anni farin ciki ne ya lulluɓe ta, abin da take zato ya tabbata. Tun ranar farko da ta gansu ta ga burbushin haka, dukkan alamu sun nuna akwai wata dangantaka mai ƙarfi a tsakaninsu. Akwai wani lamari mai girma da ya yi wa junansu da baibayi, amma don son ta saki tabbatarwa sai ta ce, wani irin Cyprus nata karatun fa, ba inda za ta ka ɗauke min ɗiya ka kai ta. Wallahi Anni ba zan iya tafiya na barta ba, dan Allah kar ki ce na tafi na barta. In kika ce haka ko na tafi ba zan iya ƙarasa nawa karatun ba, kuma nawa yafi nata muhimmanci. Ya yi suɓutar bakin faɗa wannan kalmomin ba tare da ya shirya faɗar su ba. Dakata, ta yi hanzarin tsaida shi kar ya ɓallo maganar da ta fi haka nauyi. Sai kun dawo, Allah ya kiyaye hanya. Ki Aisha ta tashi maza ku wuce gidanku, ni ma nan kwanciya zan yi. Idan kun fito ku tura min Mus'ab ko Atika. Sai a sannan ya tuna abin da ya ce mata, kunya duka ta kama shi. Amma da yake namiji ne sai ya murze ya shigar da godiyarsa. Dan kada ma Aishan ta ɓata masa lokaci sai ya tsaya yana jiran ta ta gama laƙai-laƙai ɗinta ta tashi. Haka ta gama ɗin kuwa ta yi wa Anna sallama suka fice. Tun a gidan Annin dama take so ta yi kuka, wani abu ya tokare ta a wuya. Tun a can take toshe kuka, suna shiga falon gidansu ta kasa haƙuri kawai sai ta saki kuka. Juyawa kawai Khalifa yayi yana kallon ta baki sake kamar wadda aka yi wa wahayin kuka. Bai wani ɓata bakinsa ba wajen lallashi kawai ya sunkuci a barsa, bai dare ta ko ina ba sai ɗakin barci. Sai da ya gama budurinsa ya biya dukkan bashin da ke kansa sannan ya soma aikin lallashi. Nan ta narke masa, ita ma ta zuba shagwabar ta son ranta, shi kuma ya biye mata. Sai da ya sha rarrashi sannan ya samu kanta suka shiga wanka tare, wanda kusan al'adar ce haka saboda koyi da fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan kwana 2 aka yi bikin buɗe katafaren shagon nata, wanda walima ta yi daidai gwargwado don ta rage wani abun ma saboda mutuwar Daddy, amma ta yi walima sosai, an ci an sha an yi sadaka. Kwanaki 7 suka ƙara a Najeriya suka shirya don komawa Cyprus ita da shi. Ana washe gari za su koma ta je gidan Daddy don ta ƙara ganin Momi. Ba ƙaramin tausayi Momin ta bata ba yadda ta rame ta yi baƙi ta zabge lokaci guda kamar ba ita ba. Ba ƙaramin duka mutuwar Daddy ta mata ba. Fuskar ta a sake ta amshi Aishan har hakan ya bata mamaki don bata tsammaci haka daga gare ta ba. Allah ya kiyaye hanya ya sa aje a sa'a. Momin ta faɗa cikin sanyin jiki, abin da bai taɓa haɗa ta da Momin ba. Jakarta ta buɗe ta ciro kuɗi 100,000 da Khalifa ya bata ta ba su ta miƙa wa Momin. Kai ta girgiza, ba zan iya karɓar komai naki ba Aisha, na gode. Inda kika ce haka Momi, ni ma baki ɗauke ni kaman Asma'u ba kenan. Kai ta kaɗa hawaye na cika idanunta ta amsa, Allah ya miki albarka. Ki yafe min Aisha dukkan wata cutarwa da na taɓa miki a rayuwa. Sheɗan ya rufe idanuna, a sanda yake kyautata min idanuna sun rufe. Bana ganin dukkan wani alkhairi naki. Duk yadda kika kai ga kyautata mana ba mu ƙare ki da komai ba face sharri da makirci da muke bibiyar ki da shi. Mutuwar Daddy babbar izina ce a wajena. Tabbas ɗan adam ba a bakin komai yake ba. Ban taɓa riƙon ki ba Momi daidai da rana ɗaya. Na yafe miki Momi, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Da haka ta fito daga gidan jikinta a sanyaye, daga nan gidan Anti Safiya ya kai ta. Sosai ta yi murna da zuwan Aisha. Ta ɗan jima zaune suna hira da ita sannan ta gaya mata zancen tafiyar su gobe. Sosai ta yi mata fatan alkhairi. Ni kam kaman ki ba na ga kin soma Aisha. Kar fa ki zama bindiga. Murmushi ta saki. Haba anti, ni da na rasa uba wace kiba zan yi? Murmushi Anti Safiya ta yi har cikin zuciyarta tana jin daɗin dace da Aisha ta yi. Ba daga nan take ba Aisha. Shi ciwon mutuwa Allah yake ɗaukewa bawa shi. Banda haka da mutane da dama sun hallaka saboda ciwon rasuwar makusantansu. Ke kam kin yi haƙuri a rayuwarki wanda ya zame miki alkhairi. Sai ta yi shiru tana aje numfashi. Ta gefe guda tana jin tausayin Asma'u, tana jin ciwon rayuwar da take ciki, sai dai bata karanci komai a nadamar ta ko rashin nadamar ta ba. Ki daure ki yafe wa Asma'u ko da bata nemi yafiyarki ba, ki kuma sanya ta addu'a. Ni babu komai tsakanina da ita anti, kusan zan iya cewa ita ce silar matakin da nake kai yanzu. Bata yi dan alkhairi ya same ki ba, amma dai ki daure ki yafe mata.
Ni kam na yafe mata duniya da lahira. Sai da Khalifa ya kira ta sannan ta fito suka tafi. Suna shirin kwanciya barci sai ga kiran Anni ya shigo wayar Aisha. A ladabta cikin kulawa suka gaisa. Ba ni Khalifan Aisha, na kira lambarsa a kashe. To Anni, ta faɗa tana miƙa masa daidai sanda yake fitowa daga wanka. Amsar wayar yayi da ɗaya hannun nashi, ɗayan kuma ya janyo ta cikin jikin shi ya rungume ta. Runtse idanu ta yi sanda fatar jikinta ta haɗu da tashi. Lemar ruwan da ke gashin ƙirjinsa ta ratsa tawul ɗin jikinta zuwa fatar ta. Suna tsaye a haka suka gama gaisawa da Annan. Idris ne fa ba lafiya. Idanunsa ya ɗan limshe, ko sunan shi bai san ji. Wane Idris? Gidanku. Idris kawun kamana. Ba shi da lafiya sosai, yana jin jiki. Lafiya aka kwantar da shi, sai ihun shi aka ji. Yanzu haka yana asibiti an kwantar da shi. Kai ƙoƙari gobe kafin ku ce ku je ku duba shi. Zan je insha Allahu. Yawwa, sai da safe. Allah ya ba mu alkhairi. Ya kashe wayar yana sake jan Aisha cikin jikinsa yana sauke ajiyar zuciya. Dukkaninsu shiru suka yi, ta san yanzu za ya shiga damuwa daga ambato masa sunan Idris. Daga bisani Aishan ta jiyo da wani irin hanzari ta rungume shi sosai tana cusa kanta cikin ƙirjinsa. Da ƙafa ɗaya ta janyo tumtum ɗin da ke gefensu ta haye, sannan ta samu tsawonsu ya zo ɗaya, sai ta riƙe kanshi sosai ta haɗa hancinsa da nata. Bakinta ta sa ta ɗan ciji leɓensa kaɗan sai ya saki ƙara. Wayyo bakina, Anni za ta cinye miki bakin yaro. Dariya ta ƙyalƙyale da ita tana ɗane shi. Ka san ka ci bashi na jiya kuma sai ka biya? Da ya barta ta ƙarasa maganar ba ya ɗauke ta cak ya cilla saman gado ya bi ta yana cewa, aga matsoraci tsakanina da ke. Ke kike tsoron biyan bashi ba ni ba. Tattare jikinta ta soma yi tana dariya gami da bashi haƙuri. Bai yarda ba sai da suka fafata ya gajiyar da ita tubus sannan ya ce ya haƙura. Ta yi shiru tana mai da numfashin kokawar da ya sanya ta. Tana jin daɗi cikin zuciyarta na nasarar shafe masa ɓacin ran da ya so yin tasiri cikin zuciyarsa da ta yi. Yarinyar nan ƙiba na ga kin fara yi fa. Khalifa ya faɗa yana ɗora kanshi saman cinyarta gami da zagaye ƙugunta da hannayensa. Baki ta zumburo. Ni ba wani ƙiba. Bayan kai ne duk ka hana ni ƙibar, kai baka ga yadda ka soma tumbi ba. Ƙayataccen murmushi ya saki yana mai da kwanciyar shi rigingine yana shafa cikinsa da tafin hannunsa ɗaya, ta yadda hakan ya bashi damar kallon fuskarta sosai. Ni aike nake so na gani da tumbin, irin tumbin da zaki bani baby fa. Kukan shagwaɓa ta sake masa tana bubbuga hannayenta. Da wuya fa ya Khalifa, da wuya. Dariya ya saki, kin san kuwa jiya ne mafarkin kin haifa min twins masu kama da ni kuma duk mata. San kai, ta faɗa tana zara ido tana dariya. Ko na tashi maza zan haifa masu kama da Anni ko ni. Idon shi shi ma ya waro. Da gaske baby girl nake so ki haifa min Uwaisha. Ni kuma baby boy nake so, so nake na haifa daddy. Shikenan, idan kika haifa mace ni zan saka mata suna, idan namiji ne ke zaki saka. Na yarda, mu ƙulla alƙawari. Ya faɗa yana miƙa mata ƙaramin yatsan shi. Sai ta miƙa masa ita wanda ya shammace ta ya jawo ta ya maye gurbinta. Ƙarfe 10 da wani abu na safiya suke takawa cikin asibitin hannayensu sarƙafa da juna, duk wanda ya kalle su sai ya sake juyawa ya dube su. Kana kallon su ka san cewa masoya kuma ma'auratan da suka dace da juna ne. Ba ƙaramin kyau suka yi ba, shi yana sanye da suit yayin da take sanye da atamfa ɗinkin doguwar riga. Fuskar ta yi wani irin kyau, ta yi fresh abinta, sai ka ɗauka wani make up tai, sai dai babu komai a fuskar ta sai fauda, kwalli da man leɓe. Gab da za su shiga cikin asibitin ya ɗaga waya ya kira Anni ya tambaye ta ɗakin da aka kwantar da kawo Idris, ta gaya mishi. Ya kashe wayar ya maida aljihunsa yana sakin ajiyar zuciya. Hannun shi ya riƙe sosai tsam saboda ta san yanzu ran shi za ya ɓaci. Ta sanya ɗaya hannun nata ta zare gilas ɗin fuskarta ta lanƙwashe shi cikin hannunta. Juyowa ya suka haɗa idanu sai ta narke masa tana tsayawa daga takawar da suke zuwa cikin asibitin. Gira ya ɗaga mata alamun tambaya. A shagwaɓe ta ce da shi, ya Khalifa, please mana. Idan ka san ranka za ya ɓaci ba za ka saki ranka ba, ka tsaya ni na shiga sai na gaya wa Anni kai baka shiga ba. Kai ya kaɗa yana sake mata murmushi ya kashe mata idonsa ɗaya. No, Princess Uwaisha, mu je. Da haka suka ci gaba da takawa tun daga barandar ɗakin yake suka dinga jiyo ihu, haka suka dinga takawa har zuwa bakin ɗakin. Wasu daga cikin yaran shi da ƴan uwa ne tsaitsaye bakin ƙofar ɗakin jugum-jugum, duk wanda ka kalla alamun tashin hankali ya bayyana ƙarara a fuskar shi. Hango Khalifa ya sanya suka juyo wajen shi suna mishi sannu da zuwa. Amsawa yayi yana zara gilas ɗin fuskarsa gami da kallon ƙofar ɗakin da ihun ke fitowa. Zame hannu Aisha ta yi daga cikin nashi ya ɗan sunkuya sai tunkunnanta. Ki tsaya a nan, yanzu zan fito. Kai ta gyaɗa jikinta a sanyaye ita ma, bisa dukkan alamu mai mara lafiyan ne ke wannan ihun da ƙarajin. Tura ƙofar ɗakin yayi, bakinsa ɗauke da sallama, duk da ihun da kawu Idris yake kwararawa ba zai bari a ji sallamar ba. Ibrahim ne yake riƙe da shi, matarsa tana gefe tana zub da ƙwalla. Tsayawa yayi Khalifa yana duban shi. Ibrahim, na ce ma ka kwara min ruwa.
Cikina wuta ce, wuta ce take ci a jikina. Baka ganta ba, na ce baka ganta ba. Jikina zafi yake min Ibrahim, jikina. Sake shi, Khalifa ya faɗa yana duban Kawu Idris ɗin. Sakinsa Ibrahim ne yana share gumi da ƙwalla, addu'a ya soma yi yana taufa masa a jikinsa. Hankali zafin da yake ji ya ragu sosai, ihun da yake ya tsaya sai ƙananun surutai. Nagode Khalifa, nagode. Ya dinga maimaitawa, kana ji ka san sumbatu yake. Nagode Khalifa, ka yafe min, na ci dukiyarku, na cinye dukiyarku, ni ne na kashe shi, ni na kashe shi. Gabansa ne yayi mummunar faɗuwa, sai ya zuba mishi idanu, a hankali ya buɗe bakinsa. Kai ka kashe wa? Babanku Sa'idu, ni ne da su Hamza suka ƙi sai na kashe shi ni kaɗai, saboda ina son Aishatu, ina son na aure ta. Wani irin tuƙuƙi ya ji ƙirjinsa yana yi, take idanun shi suka sauya kala, sannu sannu ya dinga ja da baya yana kallon shi, ya yunƙuro zai cafko Khalifan yana cewa, ka tsaya kar ka tafi, tofa min addu'a, tofa min, zafin da nake ji ya dawo, ka tsaya mana. Juyawa ya fice idanunsa jajir, tashin hankalin da ya ji ba kaɗan ba ne a sannan. Mutuwar baban shi da Hajar ta sawo masa sabuwa fil. Cikin wani irin zafin nama ya ja hannun Aisha ba tare da ya waiwaya ya dubi kowa ba suka fice yana jiyo ihun Idris. Tunda suka sauka a gidansu na Cyprus ta kasa gane kan shi, duk wani abu ta yi amma ba canji. Da ta gaji kawai sai ta zauna ta sanya mishi kuka. A ruɗe ya janyo ta jikinsa yana tambayar ta, me ya faru Uwaisha? Ni ne ko? I'm sorry, ki haƙuri. Uwaisha shi ya kashe min abbana. Me ya yi masa haka a rayuwa bayan tarin alkhairi da ya musu? Sosai maganar ta da keta, sai ta ɗaga kai tana duban shi. Yau ta ga ahalin da suka fi nata zalunci. Ta ga ahalin da suka ɗara nata ahalin mugunta da watsi da zumuncin Allah. Maganar ta kiɗi mata, sai dai ya zama dole ta rage razanar da ta yi saboda ta maida shi cikin mood ɗin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ne ya aikata babban zalunci akan ran da bata ji ba bata gani ba. Abba ajalinsa ya riga ya zo, ko da Kawu Idris ko babu shi tilas sai ya tafi. Tsakaninka da Abba yanzu haka addu'a ce. Haƙiƙa Allah baya barin wanda ya kashe wata rai ba tare da ta cancanci hakan ba. Ka zuba ido ka ga shi ma zai tabbata ne a duniya, komai daren daɗewa sai ya tafi inda Abba ya je. Da kalamai masu daɗi ta yi amfani ta samu kanshi, ya dinga sauke ajiyar zuciya a jajjere. Tsakanin tsananin fushi da ɓacin rai da ruɗanin da ya shiga suna sauka. Gab da za su kwanta wayar shi ta ɗauki kiɗa, ya duba sai ya ga Haidar ne. Ya aka yi Haidar? Ina fata kowa lafiya. Eh, mu kam lafiya lau. Kawu Idris ne ya wuce. Ba ku jima da barin asibitin bai rasu. Idanunsa Khalifa ya lumshe. Maganganun Aisha na dawo masa fes aka kamar a sannan take gaya mishi. Sautin Haidar shi ya katse masa tunaninsa. Yaya, mutanen dan Allah ne kaɗai ya san zunubin da suka aikata bayan dukiyarmu da suka cinye. Ka san gaba ɗaya fuskar Kawu Idris ta yi baƙi har ya mutu bai daina kiran cikinsa wuta na ci a ciki ba. Allah ya riga da ya faɗa ya kuma gargaɗe mu cewa duk wanda yake cin dukiyar maraya da zalunci haƙiƙa wuta yake ci a cikinsa, da sannu kuma zai shiga wutar sa'ira. Zai iya yiwuwa Allah ya nuna ishararsa ne wanda sauran abokan ɓarnarsa su kawo Hamza da ke raye. Sun girgiza ya Khalifa. Kafin a ɗauki gawar Kawu Idris sai da suka warware wa Annu komai suna kuka wiwi da neman gafararta saboda yadda suka ga gawar Kawu Idris ta koma ya tabbata su suka jefa mu a halin talauci a baya, su suka tattare komai namu suka cinye. Ai Ubangiji baya bacci, kuma gashi nan sun gani zahiri. Allah ya sa mu dace, ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Amin ya Allah yaya. Daga haka suka yi sallama ya kashe wayar yana ajiyar zuciya. Gaskiya ne Allah baya zalunci daidai da ƙwayar zarra. Ko yaya ka zalunci musulmi ko ka ci masa haƙƙinsa ko da ƙwayar gero ce bai kai ka aljanna ba sai ka biya shi. Ko da iya ladar da ta rage maka kenan ka shiga aljanna ba ruwan Ubangiji sai ka biya haƙƙin wani da ka ci. A haka Aisha ta shigo ɗauke da kofi sai tururi yake. Ya Khalifa, shh, ya faɗa yana katse ta. Daga yau bana son wannan suna. Yanzu Haidar ya gama ce min yaya, ke ma ki faɗa, me bambancin kenan? Ya faɗa yana ɗage girar shi yana kallon ta. Wani sassanyen murmushi da ya ratsa zuciyar shi ta saki tana aje kofin a gefen shi. Cikin zuciyarta tana jin daɗin yadda ya sake. Gadon ta sosai ta kama hannayensa gaba ɗaya cikin lallausan tafin hannunta tana murmushi. Ka zaɓi dukkan sunan da kake so, ni kuma zan kira ka da shi ko a gaban waye. Murmushin shi ma ya saki yana jin daɗin yadda take fifita shi fiye da kowa, take fifita shi fiye da duk abin da take so a duniya. Take zaɓar farin cikinsa saman nata. Kama fuskar ta yayi ya sumbaci goshinta cikin alfahari da ita. Na baki zaɓi matata. Na amince miki, ki zaɓi min dukkan sunan da ya dace da ra'ayinki. Murmushi ta sakar masa tana matsa 'yan yatsun shi. Ba zan iyakance wani suna ƙwaya ɗaya da zan kira ka da shi ba. Ka cancanci dukkan wani suna da ke nuna ƙauna da soyayya, Your Royal Highness.
Idanu ya zaro yana jin daɗi, ba shakka ta cika mace ta gari, macen ƙwarai, wadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka kalle ta za ta faranta ma, idan ka umarce ta za ta yi maka biyayya, idan kai rantsuwa za ta kuɓutar da kai, idan ka yi tafiya ko baka nan za ta kare maka kanta da dukiyarka. Shi kam me za ya ce da Ubangiji banda godiya? Da sallama ya shigo ɗakin nata bayan ya bar mahaifiyar shi da ƙannen shi a babban falon gidan. A hankali ta sauke ajiyar zuciya bayan dogon tunanin da ta gama yi, kana ta ɗago tana duban shi. Gaba ɗaya Daddy kafin rasuwar shi ya gama yi mata da baibayi da kalaman shi, kamar yana sane da abin da take shiryawa na barin gidan Hamid. Ya gaya mata cewa muddin Baba ce za ta sanya ta barin aurenta, in dai shi ya haife ta bai yafe mata ba. Matukar mijinta na bata kulawa iyakar ƙarfinsa, to yana umartar ta ta zauna gidanta. Sai dai idan ya zo da wata cutarwa da ya shafe ta ko addininta. To a yanzu Hamid ɗin ya sauya, ba rashin ci babu rashin sha, duk da cewa duk wani jin daɗin da yake da shi yanzu babu. Dalili kenan da ya sanya yawa yawan halayensa sauyawa, sai dai ita sam ya fita a kanta, kallon shi kawai take. Da tausayinta kan fuskar shi ya zauna hannun kujerar da take kai, yanzu ya gama tsawatar wa ƙannen shi kan rashin kunyar da suke mata. Ki haƙuri Asma'u, na tsawatar musu, kuma insha Allahu daga yanzu hakan ba za ta sake faruwa ba. Ki min addu'a Allah ya sake buɗa min, ba dan halina ba in ɗauke ki na sauya miki gida. Kallon shi kawai ta yi, ta miƙe ta shige bedroom ɗinta, yayin da shi ma ya bi ta da kallo. Gaba ɗaya ta sauya tun daga mutuwar daɗin, ta yi wani mugun sanyi, sai ya miƙe ya bi ta. Tana zaune gefen gado, kallon shi take da mamaki don ta manta yaushe rabon da yayi ta yi masa irin hakan ya biyo ta. Ki daure ki yafe min Asma'u. Na san cewa har da haƙƙin ki na takure ki da nake yi da rashin wadata ki bayan ina da damar haka. Shi yasa Allah ya jarabce ni. Duk da cewa ni mai son kuɗi ne, amma takaicin yadda kika dinga tatsata ƙuru-ƙuru ya bayyana ba don Allah kike sona ba. Hakanan ba za ki aure ni ba idan ban miki ɓarin kuɗi ba yasa ni ma na takura ki sanda muka yi aure. Ashe Allah ba ruwan shi. Na sauke haƙƙin ki kawai da ke kaina shine mafita. Ki yafe min Asma'u don Allah. Kwanciya ta yi kawai ta juya mishi baya. A zuciyarta tana so ta yi yaƙi da Khalifa ta karɓi Hamid, sai dai hakan na nufin su zauna a ƙaramar rayuwa. To idan ma bata amshi Hamid ba, ya za a yi ta samu Khalifa, mutumin da ta tabbatar da ya tsallake baya ƙasar? Ko baya ga haka, ita kanta idan ta zauna tana tuna abubuwan da ta yi mishi a rayuwa, sai ta dinga jin nauyin abubuwan da mamakin yadda aka yi ma ta yi wani abin. A lokacin duniyar na yi da ita duka a ture wannan, ya za ta yi da nasihar Daddy? Da wannan tunanin zuciyarta ta yanke mata tilas zama da Hamid ya kama ta. Sai dai ta san yadda za ta lallashi kanta ta amshi tayinsa na sabunta son shi cikin zuciyarta. Dan idan mata ce ba ta son Hamid ɗin, ita kanta ta san ta yi wa kanta ƙarya. Tashin ta kenan daga barci suka kammala waya da Aliya kan zancen turuwa gidansu da Mahmud yake son yi. Ummanta ta kira ta, sun jima suna hira don Khalifa bai barin wayar ta ba credit. Duk da kiran don kiran 'yan gida, daga nan ta baiwa Basma wadda suke shirin yin kandi, ita ma suka taɓa hira. Sai Shukurar da sauran 'yan mazan kafin daga bisani su yi sallama. Baby, zo nan. Khalifa ya faɗa yana ajiye biron hannun shi da yake wani assignment bayan ya gama nazarin Aishan tsaf. Ba su ta isa gare shi ta miƙe tsaye, ya kama hannunta yana dubanta. Shirya mu je asibiti. Ban yarda da wannan ƙibar taki ba, kada sakacin mu ya janyo mana asara. Narkewa ta yi za ta mishi kukan nata. Ban da lafiya Hubbi, ni ma ina ji a jikina. Don't cry baby, shirya mu je. Suna zuwa ba wani jira ko bin layi suka yi ba, saɓanin yadda ƙasar mu take. Direct suka samu ganin likita bayan ya gama mata dukkan tambayoyi cikin ƙanƙanin lokaci ya gama bincikensa. Cikin murmushi yake shaidawa Khalifan Aisha na ɗauke da juna biyu na tsawon sati 11. Ji yayi kamar bai ji me ya ce ba, sai da ya sake maimaita masa. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat ya dinga ambata. Ita kam Aisha kamewa ta a zaune, yau ita ce ke ɗauke da ciki. Ciki fa! Sai ta sanya hannunta tana shafa cikin nata kamar cikin shi zai yi magana ya tabbatar mata da kanshi. Kamar zai kuka haka ya sanya ta a gaba yana kallon ta, ya rasa irin godiyar da zai wa Ubangiji. Ita kanta Aishan jinta take kamar ba ita ba. Wai ita ma za ta zama uwa, za ta ji yadda iyaye ke ji, wanda daga ƙarshe sallar nafila Khalifa ya tashi ya dinga jerowa, ita ma sai ta yi joining ɗin shi suka yi tare. Bayan Anni da Ummi babu wanda suka baiwa labarin cikin. Haka suka ja bakinsu suka tsuke suka ci gaba da rainon kayansu. Dukkan wata kulawa bakinta tana samu daga wajen Khalifa. Bai barta ta nemi komai ta rasa ba, jin ta yake ko ina a jikinsa, ya tabbatar wa kan shi mahaɗin numfashinsa ce ita. Tsakanin Anni da Ummi da ta dawo Kano da zama, kowa so yake a bashi Aisha ta haihu wajensa, yayin da shi kuma gogon yayi mursisi da idanun shi ya ki dawo da ita har cikin ta ya shiga watan haihuwarta. Sai da Anni ta yi masa jan ido sannan ya yarda zai kawo ta.
Sai da Annin ta yi masa jan ido sannan ya yarda zai kawo ta. Hakanan yana ɗacin rai ya ɗauko ta suka taho Najeriya. Sam shi ba haka yake so ba, so yayi Annan ta bar shi wanda sun kusa kammala karatun nasu, idan ya gama su taho tare gaba ɗaya. Ko da bayan ta haihu ne, ta ce sam bai isa ba. Ranar da zai koma ɗin yana ta kumbure kumbure, ita kuwa Aisha na ta masa dariya da tulelen cikinta da haihuwa ko yau ko gobe. Hararar ta yi a wasance, sannan cikin dakakkiyar muryar shi ya ce, "Idan biki wasa ba, zan ɗauke ki ne ba da sanin su ba na koma da ke." Allah ya baka haƙuri, ba ni na karzo man ba. Kai ya gyaɗa yana ciza leɓe. Wato ke san biki ma damu da rabuwar mu ba ko? Kai ta kaɗa, dariyar ta na son fitowa. A'a, ni ba haka na ce ba, ba haka nake nufi ba. Allah ya baka haƙuri. Ƙaramar jakar shi da ya zuba muhimman abubuwan shi ya zuge, shikenan. Ki ta zama a nan, sai na samu wata na ƙara mu mu zauna a can. To fa, take tunzura mata zuciya ta cika ta yi fam. Kuka take son saki amma ya ki fitowa, sai da ya gama shirin sa tsaf ya sumbaci leɓanta da goshinta sannan hawaye ya subuce mata. Ya gani amma ya juye ya fice abinsa, abin da ya ƙara tunzura ta kenan ta rushe da kuka. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku tara da mu a shiri na.